Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da wasu takaitattun abubuwa guda biyu. Abu na farko da za mu tattauna akai, ko mu ce duka biyun suna da alaka da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Na farkon su shine musayar yawu tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da shugaban hukumar alhazai Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan. Na biyun su shine zargin hana mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima shiga Bila, wato fadar shugaban ƙasa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Hukumar alhazai hukuma ce da aka kafa ta tun asali domin sauƙaƙewa alhazai hanyoyin da za su tafi aikin hajji bisa doka da ƙa'ida. Kasancewar kowace ƙasa tana da ofishin jakadanci a wata ƙasar, kowace ƙasa tana da dokoki da sharuɗa na shiga waɗannan ƙasashe. Ba amince wani ya shiga wata ƙasa ba bisa dokokin wannan ƙasa a ƙarƙashin tsarin da hukuma ta tanada ba. Hakan ce ta sa ake samar da hukumar alhazai don shiga tsakani tsakanin alhazai masu tashi daga ƙasarsu zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali. Daga cikin ayyukan wannan hukuma shine sauƙaƙewa alhazai tare da samun su tallafi. Sai dai kashi an riga an cire tallafin aikin haji tun a lokacin Buhari, kuma Tinubu ya zo abubuwa suka ta tafiya, dala ce ta hawa, musibu suka ta girmama, har an waye gari kuɗin umara kaɗai ya linka kuɗin hajjin da sau da yawa. Sai dai kamar kowace hukuma da kuka sani daga cikin hukumomi, hukumar alhazai takan fuskanci ƙalubale mai yawan gaske. Wasu abubuwa da yawa waɗanda ta iya yiwa sun ci karo da tsare-tsaren da addinin musulunci zo da su, yayin da wasu abubuwan ma sa iya cin karo da dokoki na ƙasa da wasu daga cikin hukumomi ko wasu daga cikin 'yan ƙasa ka iya cusowa a cikin wannan hukuma. Hukumar za ta yi iya bakin ƙoƙarinta idan tana so ta yi gaskiya wajen yaƙi da irin waɗancan tsare-tsare da waɗancan abubuwa waɗanda wasu daga cikin hukumomi ke cusowa ko wasu daga cikin 'yan ƙasa ka iya bajiro musu da su domin karɓar cin hanci da rashawa. Danka hukumar alhazai a hannun Dr. Abdullahi Salih Pakistan abu ne da yawa dukkan al'ummar musulmai daɗi, kasancewar malami ne na addini wanda ya san halal ya san haram, wanda ba zai taɓa yadda ya ɗora wannan hukuma akan turbar da za a riƙa gudanar da ita ta hanyar da bata dace ba. To fa kamar da kuka sani, duk lokacin da mutum zai faɗa da rashin gaskiya, to fa zai fuskanci baƙin jini sosai a wajen marasa gaskiya. Wataƙila ƙorafe-ƙorafe sun yawa sun ishi mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima. Ta iya yiwa Kashim Shettiman ya yi gaggawa bai bi diddigi ko ya tuntuɓi Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan ba, ya fito ya yi wata magana cewa Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan ɗin ya daina yin mulki kamar shugabanci kamar mulkin soja a matsayinsa na wato wanda ya karɓi shugabanci a mulkin demokradiyya, ya daina mulki kamar mulkin soja, yana kamar mulkin kama karya. Wannan magana ba ta wa Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan daɗi ba, hakan ce ta sa a cikin wani bidiyo yayin da yake jawabi ya yi takaitaccen martani mai kimanin minti 2 da 'yan sakwanni.
Samun wannan dama. Sannan mu da Allah ya ɗora wa nauyin wannan jagorancin, ku ta mana addu'a, ku yi ta mana fatan alkhairi, ku yi ta mana zato na alkhairi. Muna nan akan bakanmu. Duk wannan cece ku ce da kuke ji ba wani abu ne ya jawo shi ba. Mun ƙi yadda a yi waɗansu abubuwa na badakala, mun ƙi yadda mu ba da haɗin kai a yi wata ɓarna. Shi ne ake cewa muna yin abin mu kaɗai, ba ma jin shawara. Lalle kan shawara in dai za ta haɗa mu yi abin kunya, mu kunyata addinin musulunci, mu kunyata malanta, mu kunyata da'awa, to in Allah ya yarda za mu ci gaba da jurewa, za mu ci gaba da ainihin kangarewa irin waɗannan abubuwan. Amma duk abin alkhairi ba ma yin sa mu kaɗai, muna yi tare da abokan aikinmu, muna yin shawara da su, suna yin shawara da mu, tare muke gudu, tare muke fatan mu tsira. Saboda haka nan a yi mana addu'a. Waɗanda suke yin wannan al'amari muna jan hankalinsu su ji tsoron Allah. Harkar nan ba ta siyasa ba ce, harka ce ta addininmu. Muna bakin ƙoƙari mu ga mun yi daidai. To ba daidai ba ne waɗansu kuma mi ta yin ayyukan alkhairi, mi ta yin ayyukan alkhairi, amma ba za ka taɓa jin muryarsu a nan ba suna faɗin ma me muka yi. Kullum suna laliban sharri domin su ainihin ce mun aikata, kuma sun ƙi yarda ma su jira ma'aikata sharrin sannan su faɗa. Sai su ƙirƙiro abin da ba mu ji ba, ba mu gani ba, su ce mun yi. Mun bar su da Allah subhanahu wataala, kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya maida musu mummunan sharrin su a kansu. Allah kuma ya kare mu daga mummunan ainihin wato nufin su a kanmu. Wannan harka ba ta da bambanci da wannan rayuwar da muke a nan duniya. Yadda Allah ba zai ƙara mana minti ɗaya ba, sakan ɗaya akan rayuwar da ya tsara za mu yi a duniya, Haka Allah ba zai ƙara mana sakan ɗaya ba akan abin da ya kaddara za mu yi a cikin wannan shugabancin. A shirye muke mu karɓi ainihin wato hukuncin Allah, amma muna fata Allah ya ba mu ikon yin daidai, ba wai mu yi abin kunya ba, sannan kuma a ce shine da sanadiyar ainihin wato barinmu. Mai ko da yaushe ko yau Allah ya kaddara mu bari, mun gode wa Allah, mun cimma gurinmu, mun ƙoƙari mun farɗo kuɗin haji, maimakon ya zama miliyan 11, Allah ya taimake mu ya tsaya a miliyan 8 da ɗan wani abu. To muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama, kuma muna roƙo Allah ya ba mu ikon ci gaba da duk abin da zai sauƙaƙa wa alhazan nan wannan ibada da za su je su yi. Muna roƙon ku ku taimaka mana da addu'a akan wannan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
To yan masu kallo, Allah muku rama, wannan shine abin da ya faru. Kuma wannan bidiyo na martanin Dr. Abdullahi Saleh Pakistan ya ɗauki hankali, yana nan yana yawo a kafafen sadarwa na zamani. Sai dai kamar da muka sani, galibi duk wanda ya ce zai jajirce zai tsaya, to fa ƙarshe irin wannan in aka yi duk da aka yi aka rasa, ana iya koyi masa sharri, kamar da muke zargi an wa wanda ya gabace shi Arabi. Haka zalika idan kuma juye juyi, tafiya ce tafiya, ta iya yiwuwa ma ana iya tsige shi ba tare da wani dalili ba. Shi yasa mutanen kirki da yawa suke kyamatar shiga gwamnati, suke ganin ma malamin addini bai kamata ya karɓi mukami an bashi a irin wannan gwamnatin da ko da an ce za a yi demokradiyya bisa larura, amma kuma ba za a tsaya kan gaskiya da gaskiya ba. Muhimmin abu na biyu shine batun hana Kashim Shettima, shugaban mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, shiga Bila. Wasu rahotanni sun bayyana cewa an hana shi shiga Bila yayin da yake ƙoƙarin shiga, wanda aka nasabta hakan da yunkurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na tsige shi. Tuntuni dai ana ta raɗe raɗin cewa shugaban ƙasa ɗin suna ta zaman doya da manja tsakaninsa da Kashim Shettima, baya ba masa riƙon ƙwarya. Haka zalika abubuwa da yawa shi kansa Kashim Shettima ɗin baya goyon baya a cikin ita gwamnatin. Sai dai wasu rahotanni sun zo daga ƙarshen nan bayan da cece kuce taso game da canjin shiga da ake zaton tare da kyautata wato zargi kamar cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma cikin jam'iyyar ta APC. Ana ta zargin cewa kamar wato hakan ya yi tasiri wajen motsa kujerar Kashim Shettima. Wannan shine ya bayi ga har ake zargin ma an hana shi shiga Bila, wato kamar gwamnatin ta fara ɗaukar wasu matakai na yi masa kora da hali. Wannan rahoto ya yi yawo ya yaɗu a gari, sai dai daga bisani rahotanni sun fito sun musanta wannan rahoton. Na ci karo da wani rubutu da ATP Hausa suka yi inda suka wallafa cewa fadar shugaban ƙasa ta karyata rahotannin da ke cewa an hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga fadar shugaban ƙasa Presidential Villa. Wannan shine rahoton da yake yawo daga baya daga fadar shugaban ƙasa cewa wannan magana ƙarya ce, kawai so ake a shiga tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. ATP ya ci gaba da cewa mai taimakawa shugaban ƙasa a ɓangaren yaɗa labarai da sadarwa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Mr. Stanley Nkwocha ya bayyana rahoto a matsayin ƙarya wanda aka shirya da gangan da aka tsara domin yaudara. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a Abuja, Nkwocha ya ce labarin da aka wallafa yana da nisa sosai da gaske da abin da ke faruwa a zahiri. A cewarsa irin wannan yaudara za ta fi dacewa da mutanen da ba su da masaniya game da yadda gwamnati ke tafiya a Najeriya. Nkwocha ya buƙaci jama'a da su yi watsi da irin wannan wallafa mai mugun nufi, tare da shawartar kafafen yaɗa labarai da su dinga neman sahihan bayanai daga hanyoyin da suka dace, kuma kada su riƙa yarda da duk wata ƙarya mai jan hankali. Wannan wani abu ne da muke da haƙƙin yin haɗin gwiwa a kai a matsayin ƙasa, in ji shi. Ya ƙara da cewa 'yan kwanakin nan ana yawan shirya ƙarya da ofishin mataimakin shugaban ƙasa ta hanyoyi da dama. Waɗannan rahotannin marasa tushe da aka ƙirƙira gaba ɗaya na nufin haifar da rudani da nuna kamar akwai wani saɓani a tsakanin shugabannin gwamnati, in ji shi. Rahoton ƙarya na baya-bayan nan shine wanda ya zargin cewa an hana mataimakin shugaban ƙasa shiga fadar Bila. Wannan ƙoƙari ne maras ƙarfi na ɓata suna da kuma martabar mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Don fayyacewa ba wani abu irin haka da ya taɓa faruwa. Nkwocha ya ce rahoton da wasu shafukan intanet da ba a san su ba suka wallafa da ke cewa an tura sojoji ɗauke da makamai domin hana mataimakin shugaban ƙasa shiga Bila ba komai ba ne face farmaki mai ban dariya da rashin hankali. Wannan na nuni da cewa masu ƙirƙirar wannan ƙarya sun gaza cimma wani sabon labari ko tunani. Nkwocha ya ƙara da cewa makon da ya gabata fadar shugaban ƙasa ta ma musanta wani rahoton ƙarya da ke cewa ana baza takardun kamfen da ke ɗauke da hoton Tinubu. Irin waɗannan labarai na ƙarya na ƙoƙarin ɓata dangantaka tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma burinsu na tafiyar da mulki bisa doka da kundin tsarin mulki. Bari a sani masu yaɗa waɗannan ƙaryar suna yin haka a banza. Ya ce tabbas akwai kusanci da fahimtar juna tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa, kuma waɗanda ke ƙoƙarin ruguza hakan sun gaza. Waɗannan tatsuniyoyin da suke wallafawa ba su da wata manufa sai ta kawo rikici da karkatar da hankalin mutane. Ya ce mataimakin shugaban ƙasa Shettima yana mai da hankali kan ayyukansa da tallafawa shugaban ƙasa wajen cika burin al'ummar Najeriya. Bai da lokacin ɓata lokaci da irin waɗannan yaudarar da wasu ke ƙirƙira domin tayar da ƙura a inda babu wuta.
Ba zai taɓa shiga cikin wasan kwaikwayo na kafafen yaɗa labarai ba. Wannan ƙoƙari ne na banza har ma a ma'aunin masu son zuciya. Okocha ya yaba wa 'yan Najeriya daga sassa daban-daban da ke ci gaba da nuna goyon baya ga gwamnatin Tinubu tare da ƙoƙarinsu na yaƙi da labaran ƙarya. Goyon bayan ku da amincewar ku na da matuƙar muhimmanci. A ƙarshe ya jaddada cewa kundin tsarin mulki ne ba wannan gwamnati damar shugabanci ta hanyar sahihin zaɓe, kuma ba za a bari ƙarya ko ƙirƙirarrun labarai su rushe wannan tushe na demokuraɗiyya ba, ba a ƙarƙashin shugabancin Tinubu ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka gwamnatin tarayya ta musanta wannan rahoto wanda ake yawo da shi na hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga cikin Bila, kuma muka nakalto muku daga abin da ATP Hausa suka wallafa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.